Kashi na 37. Bayan an gama kallon gidan, kowa ya kama kansa, ya rage daga Maryam sai Suhaila da amarya Ummi. A hankali Ummu ta yage tana bin ɗakin da kallo. Ba ƙaramin kyau ɗakin ya yi mata ba, an ƙawata shi matuƙa. Duk inda take ganin kyawun ɗakin ta na gidansu lokacin Abba da Mami suna raye, sai ta ga wannan ya fi nata. Yanzu nan ɗakin aurenta ne? A hankali ta furta alhamdulillah, wanda faɗin yayi daidai da saukar hawayenta. Aurenta da Abdul ta tuna, zuciyar ta ya hasko mata wancan ɗakin da wannan. Ta riƙa tuno yadda auren nasu ya kasance cikin rashin gata da yadda zaman auren nasu ya kasance kuma. Lumshe ido ta yi ta buɗe tana sake gode wa Allah a zuciya da fili. A hankali wani abu ya bijiro mata ba tare da ta shirya ba, kawai ta ji kuka ya ƙwace mata. Hankali tashi Maryam da Suhaila suka matso kusanta suna tambayar ta lafiya. Ai bata iya amsa musu ba, sai kukan nata da ya ƙaru. Ta ƙara shi da ƙarfi, kuka take sosai da shisheka. Rarrashin duniya su Maryam sun yi mata, amma ta kasa yin shiru. Ganin ta daina kukan ne sai ita ma Suhaila ta fara nata. Maryam gaba ɗaya sun rikita ta, ita ma sai ta ji kamar ta fashe da dukkan kukan. Sai kawai ta doka tagumi da hannu bibbiyu ta zuba musu ido tana kallon yayin da idanunta suka cika da ƙwalla ita ma. Ummu ce ta fara rage sautin kukan nata a hankali tana furta, "Abba na, Ummi na, na yi kewar ku, na yi kewar ku sosai. Yau ga ku a ɗakin irin mijin da kuke yi min addu'a, sai dai ba kwa tare da ni. Burin ku na gani na ɗakin mijina yau ya cika. Ina fatan ku kasance cikin farin ciki a halin yanzu. Ina roƙon Allah ya jaddada rahamarsa a gare ku. Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare ku. Na yi kewar ku iyayena." Ta ƙarasa tana sakin wani irin kukan. Zuwa wannan lokacin Maryam ma hawaye take, hawayen tausayin ƙawar tatan. Hakika dole ta yi kuka. Ta yi babban rashi a rayuwarta wanda ba za ta taɓa manyar da shi ba. A hankali ta ƙara matsa kusa da ita ta rungume ta jikinta. Cikin muryar ta ce, "Ki haƙuri Amina, na san yanzu kina jin ciwon rashin iyayenki, kuma ba abu ne da zan ce miki ki manta da shi ba, domin har abada ba zai goge a zuciyarki ba. Amma zancen da kike yi da zancen da ke yi, ki haƙuri, babu abin da haƙuri bai bayarwa ba. Ki ci gaba da yi wa iyayenki addu'a domin shi suka fi buƙata halin yanzu. Kukanki ba shine abin da suke so ba. Na tabbata ba za su wannan kukan da kike a kansu ba. Addu'ar ki shine abin son su da buƙata. Don haka na roƙe ki daina kuka in kika tuno da su. Ki yi musu addu'a ne duk lokacin da suka faɗo miki a rai. Da hakan ne za su yi alfahari da ke, su san sun bar 'ya ta gari." Hannu ta saka ta fara share wani tana ƙaƙulan wani ta ce, "Na bari daga yau ƙawata, insha Allah daga yau ko na tuna da su ba zan sake zubar da hawaye na ba. Addu'a zai musu kamar yadda kika ce. Na gode sosai Maryam, Allah ya bar ƙauna." Ita ma Maryam ina murmushi ta ce, "Amin ƙawata, Allah ya musu rahama ya sa sun huta." Ummu ta ce, "Amin ya Allah." Suhailat ma hawaye nata ta share ta ce, "Anti, Allah ya sa aljanna ce makomar abbanki da maminki. Allah ya sa suna can suna shan madara da zuman gidan aljanna." Ummi na murmushi mai cike da jin daɗin addu'ar ta ce, "Amin ya rabbi ƙawata ta kaina." Nan kuma kukan ya juya zuwa hira mai cike da nishaɗi. A haka barista ya shigo ɗakin ya tadda su, gaishe sa duka suka yi, ya amsa fuska a sake, sannan ya ce da su su taso su fito zuwa falo. Da haka ya juya ya fita. Miƙewa suka yi dukkan su, Ummi na gyara zaman lullubinta suka fito falon. Da salama bakin suka shiga cikin falon. Ummi ta mamakin ganin ya Bashir zaune cikin farin cikin ganin ɗan uwan nata suka zauna tare da gaishe shi da Salman. Amsa musu suka yi falon, fuskar kowa ɗauke yake da fara'a. Salman ne ya gyara murya ya fara magana kamar haka. "To alhamdulillah, yau dai Allah ya nuna mana ranar da abokina ya tare da amaryarsa a gidansa. Babu abin da za mu ce da Allah sai godiya da ya ara mana numfashi har muka kai wannan lokacin. Muna roƙon Allah yanda aka yi komai cikin farin ciki da kwanciyar hankali ya sa zaman auren namu ya ci gaba da kasantuwa cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Allah ya ba mu zaman lafiya yau, ya kauda fitina. Tabbas haƙuri shine jigon komai, don haka nake roƙon mu yi haƙuri da junanmu, mu zamo masu kau da kai akan wasu al'amuran, da haka za mu ci ribar zaman tare. Allah ya ba mu iko yi muku adalci, ko kuma ya baku ikon yin bana biyayya. Allah ya kauda shaiɗan a tsakaninmu, ya ba mu zuri'a ta gari." Da amin duk suka amsa yayin da kan Ummi ke ƙasa. Ita fa tun lokacin da ake ce ma Salman ba shi ba ne mijinta suke yar kunya da shi. Duk yanda yake ƙoƙarin janta da wasa take taki sake jiki da shi, ta ɗauke sa matsayin yayinta ta kasa. Kunyar take ji sosai. Barista murmushi ce, "Muna godiya aboki da wannan nasiha naka, tare da addu'a Allah ya bar zumunci." Salman ya ce, "Amin aboki, ai yawa kai ne." Kallon Bashir barista yana murmushi ya ce, "Dan uwa, kai me zaka ce da mu?" Shi ma Bashir murmushi yayi ya ce, "Da farko dai fatan alkhairi zan yi muku. Allah ya baku zaman lafiya, ya kauda dukkan fitina, ya kuma baku haƙuri da zama. Sai abu na gaba da zan ce shine dan Allah ku kula min da ƙanwata. Ina so ka zamo uba, ka zamo uwa, miji, amini a gare ta. Ka tuna ita ɗin marainiya ce, ka ji tausayinta. Na san halin ƙanwata bata da matsala, da yardan Allah ba za ka samu kowace irin matsala daga gare ta ba. Za ka ji daɗin zama da ita fiye da tunaninka. Da haka ina roƙonka da ka kula da ita, ka zama mata mijin marainiya. Ina so koyaushe ya zama fuskar ta farin ciki ya rinka fitarwa. Ina yi muku fatan alkhairi a rayuwa aurenku, Allah ya baku ƴaƴa na gari."
Barista na murmushi ce, "Amin ya rabi ɗan jarida, insha Allah zan kula maka da ƙanwarka fiye da yadda kake so. Ita ma sai ka faɗa mata ta kula da ni, sannan ta riƙa lallaɓa ni tamkar jariri. Dan yanzu ni jaririnta ne." Ya ƙarasa zancen cikin tsigar zolaya. Dariya duk suka yi gaba ɗaya, sannan Bashir ya ce, "Ai ko ban faɗa mata ba, na san ƙanwata za ta kula da kai ne." Nan dai suka taɓa ɗan barkwanci tsakanin su kafin Bashir ya rufe musu taron da addu'a, sannan mu suka miƙe dan tafiya dan dare ya fara yi. Maryam da Salat ma duk suka miƙewa suka yi. Barista ne ya matso ya kamo hannun Ummi ya ce, "Nur, mu je mu raka su mu dawo." Gaba ɗaya suka ranka ya zuwa farfajiyar gidan. Maryam da Salat motar Salman suka shiga, yayin da ya Bashir ya shige nasa motar shi kaɗai. Nan suka ƙara yau bankana da juna. Maryam da Salat na cewa Ummi gobe kafin su wuce za su zo su sake mata sallama. Gate man ne ya wangale musu gate suka fice suna ɗaga wa juna hannu. Har cikin ranta take jin kewar su Maryam ɗin, amma babu yadda za ta yi. Juyowa yana kallon ta bayan sun fice. Ganin duk jikinta yayi sanyi ne sa ya ja hannunta suka nufi cikin gidan ba tare da ya ce mata ita komai ba. Suna shiga saki hannunta ya kulle ƙofar falon, sannan ya nufi kicin. Bai fi mintuna ɗaya ba ya fito hannunsa ɗauke da plate da cups, ya yi zaman dirshan a tsakiyar falon tare da janyo ledoji da ya shigo da su yana faɗin, "Nur, zo ki taimaka ki bani abinci, yunwa nake ji wallahi." Ya ƙarasa magana yana dafe cikinsa. Murmushi ta ɗau tako a hankali ta zauna kusa da shi da ta buɗe ta je juya kazar da ke ciki a saman babban plate ɗin da ya ɗauko, sannan ta fiddo lafiyayyen madara da ya siyo rai. Sai raɓa take ta yi. Ta buɗe gorar ta tsiya a cikin cup ɗin da ya ɗauko, sannan ta kalle ta ce, "Bismillah." Shi ma ita yake kallo cike da shauƙi ce, "Hannuna ciwo yake, ba zan iya ci da shi ba." Murmushi ta tana kallon kyakkyawar fuskar ta ce, "To ya za a yi kenan?" Shafa fuska ya kamar wani yaro ya ce, "Bani zaki da hannunki na ci." Tana ci gaba da murmushi ce, "In dan wannan ne babu matsala my happiness, bari na wanko hannuna." Tana gama faɗa hakan ta yunkura za ta tashi. Sauran kotu yana faɗin, "Wani datti ne a hannun naki da zaki wanko? Ni dai ki bani na ci a haka nan, in ba so kike yi na shemi miki a nan ba." Kallon sa ta yi ta ce, "Haba my happiness, wanke hannuna kawai." Shi ma idanunsa cikin na ta ce, "Eh, ki bani na ci a hakan. Na tabbata ko da hannun naki akwai datti, in na ci babu abin da zai min, sai dai ma ya ƙara min lafiya." Girgiza kai ta yi tana murmushi ta ce, "Ka ce dai Suhailat ma ba ita kaɗai ce yar shagwaɓar ba." Dariya ya ce, "Ai ni wa matata na yi wa." Murmushi kawai ta yi ta gyara zamanta tare da yago zaman kazar ta kai bakinsa. Buɗewa ya har karɓa ya fara taunawa a hankali. Ganin ya cinye sa ta sake yagowa wani ta kai bakinsa, hannu ya riƙe tare da gizawan ta kai hannunsa ya kai saman plate ɗin. Ya yago tsoka shi ma ya kai bakin ta, buɗe bakin ta yi ta karɓa tana kallon sa cike da tsantsar ƙaunarsa. Haka suka yi ta ciyar da junansu. Sai da suka yi kat sannan suka miƙe suka kai kayan da sauran kazar da ke cikin kicin suka adana. Hannun ta riƙe suka nufi ɗakinsa. Kallon ɗakin mu take domin ba ƙaramin kyau ya mata ba. Kai tsaye toilet ta rufe da ita. Sai da suka shiga sannan ya yi saki hannun ta ce, "Ki wanka, ina zuwa." Yana gama faɗa hakan ya juya ya fice. Sai da ta gama karewa toilet ɗin kallo sannan ta nufi inda ta ga an jera brush sabbi ta zari ɗaya tare da ɗaukar makilin. Ta tatse a kai ta nufi sink ɗin toilet ɗin ta fara yin brush. Sai da ta kammala wanke bakinta ta sannan ta tara ruwan wanka. Ta fara ƙoƙarin kwaɓe kayan jikinta don yin wanka. Fitowa ta yi ɗaure da tawul mai ɗan girma wanda ya kusa rufe mata cinyoyi, yayin da hannunta ke riƙe da ɗan ƙarami tana goge ruwan da ya taɓa gashinta. Turus ta tsaya ganin sa zaune bakin gado yana kallon ta. San ba ta yi tsammanin ganin sa a ɗakin ba. Wani irin kunya ta lulluɓe ta, da sauri ta yi yunƙurin koma toilet ɗin. Cikin sauri ce, "Ba sai kin koma ba madam. Ga kayan ki nan na ɗauko miki, ki zo ki shirya, ni ma wanka zan shiga." Bata iya juyawa ta kalle sa ba. Ta dai tsaya cak, ita ma bata shige toilet ɗin ba kuma bata yi yunƙurin barin wajen ba. Zuwa yayi ya raba ta ya shige toilet ɗin yana murmushi. Ganin ya shige sa ta yi saurin nufar bakin gadon ta ɗauko kayan da ya ce ya ɗauko mata. Wata doguwar rigar bacci ce da za ta iya wuce mata gwiwarta. Sai dai bata da kauri sam. Juyawa ta fara yi a hannunta kafin ta yi ta saka a jikinta. Ta zauna mata ɗas a jikinta. Kuma ta yi mata kyau. Sai dai kuma duk ana kallon jikinta. Anya za ta iya bari ya fito ya ganta haka kuwa? Kai da kamar waya hankali ta ƙarasa gaban miro ta shafa mansa sama-sama tare da fesa turarensa. Nan take kuwa ta ɗauki ƙamshi. Ƙofa ta nufa da zumar barin ɗakin kafin ya fito, sai kuma ta hango hijabi a jiya saman gadon. Da sauri ta isa ta ɗauko ta saka a jikinta. Hijab ne da ya sauka mata har ƙasa. Ajiyar zuciya ta sauke tare da zama bakin gadon. Tana nan zaune fito ɗaure da tawel a ƙugunsa. Saurin kau da kanta ta yi daga kallonsa, ta yi ƙasa da kanta tana wasa da ɗan yatsunta. Kallonta yana murmushi ya nufi gaban miro, sai da ya gama duk shafe-shafensa sannan ya nufi wardrobe. Ya ciro farar jalabiya ya sanya. Kallonta ya ce, "Kin yi alwala ne?" Ɗaga kanta ta yi alamun eh, dan sai da ta ɗaura alwala ta fito daga toilet ɗin, nan ba ta bacci ba tare da alwala ba. Yana murmushinsa ne na koyaushe ce, "Okay, tashi. Ni na fila sai mu kwanta." Ta ce, "To."
Da shi kawai tana miƙewa ta zo ta bi bayansa don har ya fara tada kabbara. Raka'a biyu yayi sallame, sannan ya fara jiro addu'o'i akan rayuwarsu na aure. Addu'a sosai, sannan ya kama kanta ya fara kwararo addu'ar da Annabi ya koyar da mu yi in mun yi sabon aure ko sabon abun hawa. Ummi dai tana sauraron sa yayin da ya gabata. Yayin da yake gabanta, tsoronta ke dukan tara tara. Ita ba yarinya bace, don haka ta fahimci komai. Har ya gama addu'ansa bata iya ɗago idanunta ba. Tambayoyi ya shiga yi mata game da addininta duka, sai da ta amsa masa babu gargada. Sosai ya ji daɗin hakan, dan dama bai yi tsammanin samun akasin haka ba. Miƙewa ya cire jallabiyar, ya rage daga shi sai gajeren wando, ya haye gado. Yana faɗin, "Bacci nake ji Nur, ki tashi ki cire hijabin kin nan ki zo mu kwanta." Ya ƙarasa magana yana mai kashe hasken ɗakin ya bar dim light. A hankali ta miƙe ta zare hijab ta ninke ta ijiye, sannan ta nufi gadon. Kamar wata mara gaskiya haka ta haye gadon ta kwanta daga gefe, duk yana kallon ta ta cikin ɗan hasken ɗakin. Sai da aka kwashi mintuna 2 ta ji bata ji motsinsa ba, sannan ta ji ya yi addu'a. Ta yi addu'a ta shafe jikinta ta gyara kwanciyarta, babu zato ta ji ya janyo ta jikinsa. Wani wawa ajiyar zuciya ta sauke ta kuma lafewa a jikinsa ba tare ta ce komai ba. Shi ma bai magana ba, sai ƙara gyara mata kwanciyar da ya yi a jikinsa. Cikin wannan dare barista ya mai da Nur ɗinsa cikakkiyar mace sosai. Ummi ta nuna juriya, san bata nuna raƙinta ba. Haka ya ta lallaɓa ta yana nuna tsantsar kulawarsa a kanta. Albarka sosai yake sanya mata har bacci ya ɗauke ta. Bayan ya gasa mata jiki ta yi wanka, zuba wa kyakkyawar fuskar ta ido yayi yana kallon bayan ta yi bacci. Wani irin farin ciki da nishaɗi yake ji wanda bai taɓa jin irinsa ba. Wannan dare ta shiga cikin tarihin rayuwarsa. Dare ne da ba zai taɓa mantawa da shi ba. Soyayyarta tare da tausayinta ne yake ƙara dabaibaye zuciyarsa. Yayin yana kallon ta kafin ya duka ya sumbaci goshinta, sannan ya sauko daga kan gadon. Ya fara toilet ya ɗauro alwala, ya zo ya fara jera nafilfili. Zuciyarsa fari ƙal kamar farar takarda. Gari da ya waye hana ta yin komai yayi, duk ko da ya hana ta so ta yi, shi ya miƙe ya gyara musu gidan, yayi mopping duk da ba wani datti yayi ba dama gidan ba. Sannan ya shiga kicin ya haɗa musu abin kari. Sai da ya gama da komai sannan ya koma ɗakin ya same ta har lokacin tana baccin da ya sanya ta yi na dole. Gadon ya yi haye ya kwanta tare da ita, shiga jikinta ya rungume ta tsam cikin ƙirjinsa. Hakan dai shi ya farkar da ita. Hankali ta buɗe idanun ta sauke a saman fuskarsa. Nan ko idanun suka sarke cikin na juna. Da sauri ta lumshe idanunta cikin da jin nauyin su. Murmushi ya saki mata cikin sanyin murya ya ce, "Kin tashi Nur?" Da ka ta yi alamun eh. Fuskarsa da ake da annuri ya ce, "To tashi mu je ki wanka sai ki ci abinci." Hankali ta buɗe idanu sai dai bata kalle sa ba. Kai tsaye ta ce, "Ba dai kicin ka shiga ba?" Ɗago ta yayi suka miƙe tare ce, "In akwai abin da ya fi shiga kicin zan yi in dai akan ki ne, balle ma na tabbata in dai girki ne ba ifi ni iyawa kika yi ba." Murmushi ta ce, "Wannan kuma lokaci ne zai nuna hakan." Tsage girarsa ɗaya ya ce, "Za mu gani." Murmushi mai sauti ta yi ta fara yunƙurin sauka daga gadon tare saka safa, yana riƙe hannunta suka nufi toilet ɗin. Suna zuwa bakin toilet ɗin ta kalle ta ce, "Zan iya da kaina fa." Yana yi mata kallon cikin ido ya ce, "Ban yarda ba, har yanzu ina lura jikinki babu ƙwari sosai." Kau da kanta ta yi ba tare da ta sake ce da shi komai ba har suka shiga toilet ɗin. Duk yadda ta so ya fita ya bar ta ta yi wankan ƙi yayi. Dole ya haƙura suka yi wankan tare da shi. Duk kunyarsa ya gama lulluɓe ta. Haka suka fito ya taimaka mata ta shirya cikin wata doguwar rigar atamfa da ya ɗauko mata daga ɗakinta. Yana riƙe da hannunta suka fito zuwa dining table. Bai bar ta ta zauna ba sai kan cinyarsa da ya zaunar da ita. Shi ya dinga ciyar da ita har sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya ci nasa. Bayan sun kwashi kwanukan sun kai kicin falo suka dawo ya kunna musu kallo. Tana jikinsa suke kallon. Sai wani lallaɓa ta yake sai ka ce wata jaririya ita, abin har kunya ya dinga bata ma. A sace ta dinga kallon sa na jin wani irin ƙaunar sa na ƙara huda dukkanin ƙafa na jikinta. Share da wasu 'yan mintuna Umma da su Maryam suka zo yi musu sallama za su wuce, sai Ummi ta haɗa wa su Maryam kayan biki da ta rasa mom ɗin. Mom ta yi mata kamar yadda ake yi wa kowace amarya, sannan ta buɗe akwatin lefenta ta zaɓa musu atamfofi masu kyau da kayan kwalliya. Haka ma ta cire Umma wata lace mai ɗan karen tsada da wasu ɗan kunne, da ƙyar Umma ta bari suka amsa. Wannan kayan ta ce ai kayan lefenta ne, bai kamata ta ba su ba. Sai da Ummi ta fara hawaye tana cewa Umma bata ɗauke ta yadda ta ɗauke ta ba. Sannan Umma ta bari suka amsa sosai. Umma ta ƙara yi wa Ummi nasiha tare da sanar da ita muhimmancin haƙuri da kuma riƙe sirrin miji. Haka ta rako su zuwa wajen motar sasu. Tana hawaye Maryam ma da Sale duk idanun sun ciko da ƙwalla. Suna zuwa wajen motar ta faɗa cikin Umma ta ƙara fashewa da kuka tana cewa, "Zan yi kewar ki Umma na." Bubbuga bayan ta Umma take ita ma tana ƙoƙarin mai da hawayenta don bata so Ummi ta ga kukanta, tace, "Ni ma zan yi kewar ki diyar Umma. Ki kula da aurenki da mijinki, insha Allah Ba da jimawa ba zan dawo duba ki. Daga kai kawai take yi, hawaye na cigaba da zuba mata. A hankali ta saki Ummi ta rungume Maryam sannan Zuhaila, haka suka yi kwana zuciyar kowa babu daɗi. Bayan shi ba rungume Salman ya ce, abokina, bana da bakin da zan gode maka, ina yi maka addu'ar gamawa lafiya. Allah ya saka maka da gidan aljanna ya kuma raba ka da iyaye lafiya. Murmushi Salman ya ce, amin aboki, na gode da addu'a, sai dai na faɗa maka bana buƙatar godiyarka. Sakinsa barista yana murmushi ce, godiya ya zama dole aboki, ina addu'ar Allah ya bani damar da zan saka maka abin da kai min ko da kwatan kwatan sa ne. Shi ma Salman ya murmushi ya kalli Ummi ya ce, ƙanwata, ki kula min da abokina sosai. Ina yi miki fatan alkhairi a rayuwar aurenki. Murmushin ƙarfin hali ta ce, insha Allah yayana, na gode sosai. Ni ma ina maka fatan alkhairi a rayuwarka gaba ɗaya. Allah ya biya ka ya saka maka da alkhairinsa. Jinjina kansa yana ci gaba da murmushi ya ce, amin ƙanwata, abokin mu za mu ce. Kai maka kular min da ƙanwata sosai. Ya magana yana kallon barista, hannu suka ba wa juna, barista na faɗin, Allah ya kiyaye hanya aboki, Allah ya kai ku lafiya, sai mun yi waya. Da haka Salman ya faɗa mota don tuni su Umma sun shige suna ɗaga wa juna hannu. Motar Salman ta bar harabar gidan. Hannunsa ta ji yana share mata hawaye, da sauri ta ɗago idanunta tana kallon sa, tausar murmushi ya sakar mata ya ce, ba na son ganin waɗannan hawayen, na yi miki alƙawarin nan ba da jimawa ba zan kai ki ki ga Umma. Ina nan a Kedi. Ina nan ina Kedi. In ma kika ce kina son zama a can ne, sai na tattara kayana mu koma can ɗin. Murmushi ta saki mai cike da jin daɗin kalmar ta ce, na daina kukan tunda baka so. Dama suna zuba ne saboda kewar umma na. Hannunta ya riƙo ya ce, dama dole ne ki kewarta, ita kanta umma na hango tsantsan kewa a cikin idanunta. Dorewa kawai take don kar ta ƙara miki tashin hankali. Murmushi ta ce, ina son ta sosai kamar yadda ita ma na san tana so na. Inda na kai hankali ce, na tabbatar da hakan. Ciki suka koma yana ta janta da hira wanda ya rage mata kewar umman sosai a zuciyarta. Haka suka yi wannan yinin cike da farin ciki da annashuwa, soyayya da kulawa, sai wanda barista ya manta shine bai gwadar mata ba. A gurguje bayan sati 2, cikin sati 2 nan soyayya ce mai tsafta tare da kula ke gudana a cikin gidan waɗannan ma'auratan. Su suke nuna wa junansu ƙauna, kowannensu baya son ya ga ɓacin ran ɗayansa. Zamantakewar auren nasu abin sha'awa da burgewa. Yau ma kamar kullum bayan sallar isha zaune suke a falo suna kallo. Kwance Ummi take a cinyar barista yanda shi kuma yake ta aikin shafa lallausar sumar kanta da yake a sunce. Cikin kwantar da murya Ummi tace, my happiness, gobe in Allah ya kai mu ina son zuwa na gaida mu su mom. Daga nan in wuce gidan ƙawata Humaira da nake baka labari, ina so na je na ganta. Kaga mun jima rabon mu da juna, lokacin da zan bar Katsina ban samu zarafin yi mata sallama ba. Murmushi ce, Allah ya nuna mana gobe lafiya, da kaina zan kai ki. Ai ni duk wanda ya nuna miki ƙauna to kamar ni ya nuna wa. Murmushi ta yi cike da daɗi ta ce, godiya nake zuciyar Aminatu. Yana cigaba da shafa kanta ce, zan yi komai don farin cikin ki rayuwar Mu'azzam. Da haka suka ci gaba da hira irin ta mata da miji a tsakanin su kafin daga bisani suka miƙe suka yi ɗaki don yin bacci. Ce mu je zuwa. Washe gari cikin shiri suka fito, sai ka ce wasu taurari, kallo ɗaya za ka yi musu ka shaida amarya da ango ne, don sai shege amarci suke yi. Cikin sati 2n nan Ummi har wata 'yar ƙiba ta yi, ga haske da ta ƙara na zama waje ɗaya. Shi kansa baristan ya yi 'yar ƙiba, alamun yana cikin kwanciyar hankali. Shi ya buɗe mata mota ta shiga, sannan ya zaga mazaunin direba ya shiga. Ya zauna ya tada motar, mai gadi ya buɗe masa ya suka fice. Suna tafi suna hira har suka iso unguwar su mom. Hon barista ya a bakin tamkayyakin gate ɗin gidan nasu. Mai gadi ya leƙo sannan ya koma ya wangale musu gate ɗin ya danna hancin motar nasa ciki. Bayan ya faka motar fitowa ya buɗe mata ta fito, hannunta cikin nasu suka nufi cikin gidan, da salama a bakin su suka shiga falon. Mom da ke saukowa daga upstairs tuni fuskar ta ya wadatu da fara'a, cikin jin daɗin ganin ta ce, lale lale marhaban da ɗiyata, ku ne tafe? Sai magana tana ƙarasowa ta zauna zaman three seater. Hankalin Ummi ta zame hannunta cikin nasan ta ƙarasa ta duka gaban mom cike da jin nauyin ta ce, mom, mun tashi lafiya? Mom cike da soyayyar saukar ta ce, lafiya ƙalau Amina, kina lafiya? Kanta ƙasa ta ce, lafiya alhamdulillah mom. Mom ta ce, masha Allah, ina fatan babu wata matsala ko? Ummi ta ce, babu komai mom. Mom ta ce, haka nake son ji, taso ki zauna a nan man. Ta yi maganar tana nuna mata kusa da ita. Cikin jin kunya ta miƙe ta zauna inda ta nuna mata. Sai lokacin barista da ke zaune na kallon su, murmushi saman fuskarsa. Idan risina cike da girmama ce, mom, barkanmu da safiya. Kallonsa ta yi cike da ƙauna irin ta uwa da ɗanta ta ce, barkanmu dai Ibrahim, ina fatan dai kun tashi lafiya. Lafiya ƙalau mom. Mom ta ce, masha Allah. Barista ta ce, mom, halan dad ya fita? Mom ta ce, ya fita, bai jima da fita ba kuka shigo. Jinjina kai kawai barista yayi yayin da mom ta miƙe zuwa kicin. Bata jima ba sai ga ta fito da wata 'yar aiki na biye da ita da wata tire shaƙe da kayan ciye-ciye. Gaban Ummi ta dire ta gaishe sannan ta juya ta bar falon. Kallon ta ce, ‘'yata, saki jikinki ki ɗauka nan gidanku ne, ga abin taɓawa nan kicin. To kawai Ummi ta ce ta ci gaba da wasa da yatsunta dan sosai take jin nauyin mom ɗin. Ita kuma sai ƙoƙarin jinta da hira take dan Allah ya sanya mata soyayyar Ummi da tausayinta a zuciyarta. Cikin jin nauyi take amsa wa mom ɗin. Shi dai barista kallon su kawai yake na sakin murmushi mai cike da farin ciki.
Basu bar gidan mom ba sai da aka yi sallar azahar. Salama suka yi da ita akan za su dawo zuwa yamma dan yana so Ummi ta gaisa da Dad. Fatan dawa lafiya ta yi musu sannan suka fice. Tafe suke cikin motar, Ummi na bin garin da kallo tana ganin wasu abubuwa duk sun sauya mata. Haka suka doshi unguwar ta Locust. Tunda suka shigo unguwar Ummi ke kallon yadda unguwar ta sauya ta ƙara cika cikin shekarar da bata cika 3 ba. Wani irin yanayi ta tsinci kanta wanda ta kasa fassara shi. Abubuwa da suka faru da ita a baya suka fara bijiro mata. Rumshe ido ta yi ta buɗe tana mai godiya ga Ubangijin da ya jarabce ta da rayuwa kala-kala. Idanunta ne ya sauka akan gidansu Ummi lokacin da suka zo kusan gidan. Duk an sauya fentin da ƙara ƙawata fuskar gidan, bai hana ta kurawa gidan ido ba. Tana tuna irin rayuwar da ta yi a cikin ta. Mummy ce ta faɗo mata a rai. Cikin zuciya take faɗin ko suna ina a halin yanzu? San zuciyarta baya mata daɗi akan rashin sanin inda Mummy suke har yanzu da kuma halin da suke ciki. Addu'a take Allah ya bayyana su ya kuma sa suna lafiya. Ko ba kawai Mummy ma uwa ce a gare ta, kuma za ta kalle ta tuno da abbanta sannan ta bugi ƙirji ta ce ƙanuwar mahaifinta ce. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribe mu like page na gaba.